Saurari wannan, yana da matuƙar amfani a gurinka wallahi da dukkan musulunci da musulmai. Zan bayar da sirrin nan dan Allah, dan Annabi Muhammadu. In ka gani, kada ka manta da sharing, ka tura wa al'umma ko ina ya yawace duniya a ƙare da shi. Mujarraban ne, da izinin Allah na wanke zuciyata zan ba da saboda a riƙa min addu'a da yi wa Annabi salati. Duk wanda Allah ya jarabce shi da wasu ababuwa na saban Ubangiji, ko da sata ce, ko maitanci, ko wani abu na fasikanci, ko abin da ya shafi ɓangaren shaye-shaye, an buga ko ba ka da natsuwa ne, an yi magani, an yi magani, an bugu duk inda za a je, Allah bai sa wannan ɗan naki ya shiri ba, ko 'yan nan taki ta shiryu, ko ke ce ke kika shiryu, ko mahaifinki ne, ko yayanki, ko na ɗan uwanki. To ga abin da za a yi, in dai Allah ya yarda, Allah yarda Allah nake nema a cikin wannan. In an yi, in dai Allah ya yarda, albarkan manzon Allah da kaina ba za a ƙara faɗa mana wannan matsalar ba. In an gwada za a samu biyan buƙata a nan da izinin Allah. A je a samu ruwa wanda aka yi arwala na raguwa wanda aka rage cikin buta na sallar la'asar, a samo su koya suke, a zo a rubuta wal asar tun daga farkon ta har ƙarshe kafa bakwai a wanki. A rubuta ijaja a iya ab za a tsaya, ijaja a nasrullahi wal fatahu ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi ab, iya nan za a tsaya kafa bakwai. Aiwa Annabi salati bakwai, kafa 10 kai, Annabi salati kafa 10 a toha ga wannan ruwa. A karanta istighfari kafa 10 a toha ga wannan ruwa. A karanta la ilaha kafa bakwai a kafa 10 a toha ga wannan ruwa. Idan an toha, a kira wannan yaro. Kullum za a riƙa kiran shi da dare zai kwanta bacci ko wannan mutum, ana karanta salatin manzon Allah a cikin zuciya, ana bashi wannan ruwan da bismillah yana sha. In ya tashi da saya haka za a mai. Dan Allah a jaraba wannan tsawon kwana 7, ba a haɗa shi da komai. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, in dai mutum ne shi kuma Allah ya halicce shi, albarkan manzan Allah sai ya shiryu da izinin Allah. Ko me yake sai Allah ya gyara miki shi ya dawo daidai, kuma sai ya shirye yana jin magana ka. In mahaifinsa ne kai, in matarka ce, ko ma waye, zaka ga Allah ya shirye kayansa. Dan Allah shi ke shirye da wanda ya so. Kai da ka shiryu, kakka je kana ma wani dariya kana cewa wani lalatacce ne, kaza yake yi ko kaza yake yi. In baka mutu ba, Allah zai iya baka ɗame wannan abin ko jarabce ka da wannan abin. Abinda Allah yake faɗawa ma'aiki shi laysa, abinda Allah yake faɗawa cewa asdahun nas lahajatan, duk wanda kaga yana yin wani abu mara kyau, to ka masa fatan alheri. Idan baka masa ba, kai ba za ka mutu ba. Ko uban wa daure ma gindi inda Annabi, ba za ka mutu ba sai kana wannan abu. Ko wane ne kai kuwa, manzon Allah ba zai bata abu da bakinsa ba kai ka gyara, kuma ba zai gyara abu kai da bakin shi ba kai ka bata, ba zai yiwu ba. In manzon Allah ya yi magana, gaskiya ce. Dan haka Allah Ubangiji ya bamu ikon ɗauka da kwadawa. In dai an gwada kan za a samu biyan buƙata da gurin Allah mabuwayi. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Ga matan da suke da matsala ta bushewar jiki ko kuma suke son ga ni'imar su ta dawo, jikinsu ya bushe ko sun samu wata matsala, si searching ɗin Malam Mai Carbi a TikTok. Albarkan manzon Allah za ki samu biyan buƙata a wannan ɓangaren insha Allahu. Sannan kuma bayan haka nan, in kika tura mai da kuɗi, da tura miki da sakonki in Allah ya yarda duk inda kike. Ina muku fatan alkhairi masoya, Allah ya bar mu da manzon Allah. Ubangiji Allah ya sa mu ga sallar nan lafiya, mu kare ta lafiya. Zan zo in ba ku sirri mujarrabi na samun rufin asiri a wannan sallar in Allah ya yarda.